Ambassador Sani Muhammad Hotoro Ɗan Sani, a shugaban kamfen na ƙaramar hukumar Nasarawa na jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar mu ta NNPP, wadda babana shugaban ƙasa mai jiran gado yake mana takarar shugaban ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai gidana, babban mai gidanmu, gwamnan jihar Kano mai jiran gado shi ma in Allah ya yarda, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sanatanmu Rufa'i Sani Hanga, da ɗan majalisar tarayyarmu Hassan Hussein, da ɗan majalisar jiha MB Aliyu. Ni ne shugaban kamfen, darakta kamfen na ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina yi wa iyayenmu da mai gidanmu godiya dangane da wannan babban mukami da suka bani, kuma ina tabbatar musu da cewa in Allah ya yarda za su tsince ni cikin jajirtattun mutanen da za su kawo nasara a jihar Kano baki ɗaya. In Allah ya yarda za su mu daga ƙaramar hukumar mu Nasarawa, ni da ragowar caucus namu da stakeholders da dukkanin 'yan jam'iyyu, 'yan jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari, mun gama shirin mu tsaf domin mu tabbatar da cewa mun lashe zaɓuɓɓukan mu a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Muna addu'ar Allah ya ba mu sa'a da nasara a wannan ɓangare. Ɓangare na gaba da kake magana, wanne irin shiri muka bi na wancan organizing ɗin da aka yi, wannan taro da muka karɓi 'yan jam'iyyar APC wanda suke cikin gwamnati suka dawo wurinmu, mu da bamu da gwamnati, har sama da mutum 1,000. To wannan ba wani abu bane a ganina dangane da cewa yadda jam'iyyar mu ta fito da tsare-tsare na musamman, kamar mu a nan jihar Kano, tun daga satin nan da ya gudana, satin da ya gabata, wanda mai gidanmu ya zo ya gabatar da blueprint ɗin shi, ma'ana ƙudure-ƙuduren ayyukan da zai a jihar Kano. Muna tashi daga cikin wannan taro da muka yi a Amina Event Center, muna tashi da daddare, irin wasu daga cikin waɗannan mutanen da suka zo suka karɓa suka zo har nan gida, a nan falo nawa, wannan falo na cikin gidana, na tadda su a zaune suna jira na, suka tabbatar mana da cewa lallai za su dawo jam'iyyar nan tamu ta mai albarka, jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake mata takarar shugaban ƙasa, jam'iyyar da Abba Kabir Yusuf yake mata takarar gwamnan jihar Kano. Domin wannan ƙudure-ƙudure da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito da shi na cewa ya kalli harkar security, ya kalli harkar ilimi, ya tabbatar da cewa zai ba da ilimi kyauta, ba irin ilimi da wasu suke cewa kyauta ba, amma kuma yanzu abin ya zama ma kamar kasuwa. Sun yarda da aƙidar mu ta mu ta faɗa da cikawa, in dai an faɗa za a cika. Suka yarda da ma especially mataye a cikinsu, suka yarda da cewa lallai za su je asibiti su haihu kyauta. A wurin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa bayan kin haihu kyauta, in Allah ya sauke ki lafiya, za a baki rigar da za ki sa wa jariri, za a baki zanin da za ki ɗaura ran suna. Wannan abin ya kiɗa matan jihar Kano baki ɗaya. A wannan rana aƙalla ba a ƙasar ba, da na dawo gida zuwa washe garin ranar, na samu mata da na karɓi ganawa da su ko kuma na gana da su waɗanda da ba tare muke da su ba, suka ce lalle sun ji sun gani sun dawo wannan tafiyar. Aƙalla ba ƙasar ba, na saurari mata sama da 200 wanda suka zo suka ce lalle wannan ƙuduri na mai gida nawa, mai gidana Injiniya Abba Kabir Yusuf, babban mai gidanmu, suka ce ya yi musu, kuma dama suna sane da cewa shi aka yi a baya, kuma suna sane da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine babban babban jami'in gudanarwa na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sanda aka yi waccan gwamnati. Suna da yaƙinin cewa Duk abin da ya faɗa sun san shi ba mai canza magana ba ne, shi ba irin waɗancan mutanen ba ne. Sun yarda da cewa za mu cika abin, zai cika abin da ya faɗa. Matasa kuwa da suka zo suke gaya mana cewa sun yarda da abin da yake faɗi ɓangaren ɗalibai na cewa NECO kyauta, WAEC kyauta, JAMB kyauta. Wannan abin ya ruguntsuma ɓangaren matasa waɗanda suke makarantu secondary school, suka zo mana su ma suka ƙara yin mubaya'a. Wanda suke cikin mu ma sun ƙara zuwa sun jaddada mubaya'a su, sun ce lallai lallai ran zaɓe tun asuba za su fita filin zaɓe, kuma ba za su bar filin zaɓe ba su sai an tabbatar musu da cewa Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna. Sun ƙudiri haka. Akan wannan solidarities ɗin suka zo mana suka gabatar da ƙudure-ƙuduren su washe garin da mai gidan mai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fitar da ainihin kundin manufofinsa da ƙudure-ƙudurensa na yin takara, ma'ana blueprint. Mun samu ganawa, na ƙara samun ganawa da matasa da manyan mutane dattijai waɗanda suke harkar noma. Suka zo suka tabbatar mana da cewa lallai waɗanda suke cikinmu suka ƙara zuwa mubaya'a, wanda ba sa cikinmu suka ƙara dawowa suka ce sun dawo cikinmu domin sun ji jiya a ranar suke faɗa mana cewa suka ce jiya sun saurari firar Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da shirye-shiryen da ya wa harkar noma. Haƙiƙa Allah ya sani, ni ma da nake gaba nake wurin aka ƙaddamar da wannan abun, yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni akan harkar noma. Domin so imagine yanzu taki kaɗai shi yake hana, yana ɗaya daga cikin abin da yake hana mutanenmu na jihar Kano noma. Muna gode wa Allah, Kano akwai kwanciyar hankali, amma ga wurin noma, ga gonaki, ga komai, amma bana an bar su an kasa yin noma. An bar su an kasa noma saboda yanayin tsadar taki da abubuwan da ake ciki. Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan kundin ƙudure-ƙuduren nasa ya tabbatar da cewa mutanen jihar Kano cewa lallai idan Allah ta'ala ya tabbatar mana muka samu gwamnatin jihar Kano, daga cikin babban abin da za a mai da kai shine za a mai da harkar noma yadda kowa da kowa zai iya. Injiniya Abba Kabir ya yi alƙawarin cewa zai kula da kamfanin taki na Costco domin a yi amfani da shi a inganta shi domin a samu taki ya wadata, mutane da suke sha'awar noma su zo su yi noma. Allah ya albarkaci abin, a yi noma a samu a fita daga halin da ake ciki da wannan gwamnatin ta sa mutanen jihar Kano a ciki. Kuma dama a baya ma mai gidanmu shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado ya tabbatar da cewa in Allah ya yarda noma zai zama cewa sai gashi in an baka offer aikin ofis zaka ce a kai a ƙyale ta, zaka tafi kai noma, saboda kyakkyawan shiri da shi ma a matakin shugabancin ƙasa yawa ɓangaren noma. Muna addu'a Allah ya tabbatar mana da nasara akan wannan harkokin. Ɓangaren mata da matasa, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi mana shiri na musamman, ya gudu a wurin ya ƙara gabatar da ƙudurinsa da ya yi wa mata da matasan jihar Kano, wanda idan muka ce za mu yi copying da abin da aka yi a 2015 sanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake matakin shugaban ƙasa, wannan shine abu da ya zama ya fi zama mai kyau. To amma a hakan Injiniya Abba Kabir Yusuf bai tsaya ba, sai da ya ce sai ya ƙara da wasu abubuwa masu mahimmanci a saman abin da muka yi a gwamnatin mu ta baya ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yana ɗaya daga cikin da shi aka yi gwamnatin. Kaga means saboda yanayin abubuwa za a ƙara. Abin da zan baka misali shi abin da shi His Excellency Engineer Abba Kabir yake ƙara kallo, lokacin gwamnatinmu mata an dinga ba su tallafi kyauta. Mata kina gidanki za a zo da fam a baki a cikin duk satin duniya. Duk satin duniya kowace ƙaramar hukuma akwai adadin mata ɗaruruwa da ake bawa na ƙauye, na cikin gari ma maganar dubu ake yi. Za a ɗauki a wannan lokacin rayuwa tana da sauƙi, za a ɗauki ₦10,000 10,000 a baki, ki je ki jari.
Wani lokacin a ƙara ɗiban wasu, a ta ɗiban wasu, haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan ɓangaren ne idan aka yi wannan maganar ma ni dariya nake. Ai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutanen Kano sun kama shi da cin amanar jihar Kano, shine sai abin ya zama wani iri daban. Amma duk wanda yake Kano, da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da mu namun ma har na cikin namu kai da na wajen Kano ma wanda ba ɗan Kano ba ne, ya yarda cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba macuci ba ne. Bai cuci jihar Kano da ko misƙala zarratin ba. Hasali alheri ya kawo jihar Kano. Ni a wurina wannan ni ban ɗauke shi komai ba. Domin idan mutum mai alkhairi ne, zuciyarsa tana da 100% alkhairi a ciki, aka ce shi zai baka shawara ko kuma shi zai ce ma yi kaza ka yi kaza, ai dan ka yi ni a wurina ina ga ba laifi ba ne. Domin da ni da kai da mai sauraro duka har maƙiya waɗanda suke maƙiyanmu na jam'iyyar APC sun yarda, ni da su muna zancen sun yarda cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, sai dai bambancin aƙidar siyasa ta sa su yi wani abu. Amma ba mutum ne mai son jihar Kano da son ci gaban jihar Kano. A wannan ɓangare idan an ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai ba wa Injiniya Abba Kabir shawara yi wa Kano aiki, in yi aikin laifi ne? Ni a ganina ba laifi ba ne.
Ai cewa suke yi ai ba wai shawara zai ba shi ba, sai abin da ya tsara shi zai yi.
Wato mutane da yawa a wannan ɓangare na ku na 'yan jarida, mutanen gari ku ya kamata ku riƙa wayar da su. Ya kamata ma su san waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan suke so su je su tambayi Ganduje, shi haka yawa Ganduje? Ai shi ya kawo Ganduje. Shi ya kawo gwamnan jihar Kano mai ci na yanzu Ganduje. Yana masa deputy gwamna, takara ta zo, Allah ya ƙaddara aka bashi. Tunda aka bashi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dama abin da ya ce zai bashi. Da ya bashi, ya yi, ya zo ya ce ya sa shi ya bashi umarni, ba abin da ya dame shi. Yanzu mutanen jihar Kano ne a wannan lokacin suka yarda cewa bai yi abin da ya kamata ba, suka kada shi, aka yi abin da aka yi, suka zo suka yi amfani da ƙarfin gwamnati suka karɓa zaɓe. Amma dai kowa ya san Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da mu sai da aka zo aka kada gwamnati a wannan lokacin.
To duba da yanayin kamar yadda aka zaɓen 2019, wanda ƙarshen zaɓen dai a ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa aka yi, aka zo ƙarshe aka inconclusive. A matsayinka na DG campaign na ƙaramar hukumar Nasarawa na jam'iyyar NNPP, wani shiri kuka yi domin ku kun daƙile abin da ya faru 2019 a ƙaramar hukumar Nasarawa?
Wannan shiri mun gama yin shi tun kafin in karɓi DG campaign. Ni da mutane na ne organizing ɗin mutane masu hankali, masu tunani, waɗanda suke da ilimin zaɓe, sannan mun yi amfani da mutanen da suke da mutane. Idan na ce mutanen da suke da mutane, a kowace alƙarya ko kuma kowace anguwa akwai mutum ɗaya, akwai mutane daga cikinsu wanda ko da ba wai ya fito 100% yana cikin siyasa ba, wataƙila yana taimakawa mutanen ta hanyoyi daban-daban, mutanen suna iya karɓar umarninsa. Na yi amfani da ƙwarewa ta da waɗannan irin waɗannan mutanen, na aminta da su, mun zama abokanan juna. Na je na zube musu buƙata ta kan cewa lallai su zo mu kawo canji a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma mun aminta da juna, mun yi alƙawari da juna. Allah cikin ikonsa kuma sai mai gidana Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauke ni ya bani muƙamin ma cewa ni zan shugabanci da yin kamfen da ciyo zaɓe da kawo zaɓe a ƙaramar hukumar Nasarawa baki ɗaya. To wannan a nan ɓangaren ina so in tabbatar ma da cewa bana ba maganar inconclusive a jihar Kano ma baki ɗaya, ballantana ƙaramar hukumar Nasarawa. Bana in Allah ya yarda za mu ci zaɓe da 80%. Za mu bar wa jam'iyyar PDP da APC da A da ADC da duk ragowar jam'iyyu, za mu bar musu 20%. Wannan shine ƙarancin abin da za mu ci musu. Za mu ci zaɓe da 80% shine ƙaranci. Ni a ganin ma da nake mana, idan muka ci zaɓe da 80% ba mu yi ƙoƙari ba. Sam mutanenmu ba su yi min abin da nake so. Amma daga ƙaramar hukumar Nasarawa ina tabbatar ma inda nake shugabanci Nake da zan yi jagorancin cin zaɓe, ka rubuta ka ajiye, in Allah ya yarda ba za mu taɓa ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kunya ba, ba za mu ba mai gidanmu Injiniya Abba Kabir kunya ba. Za mu ci zaɓe da gwaggwarumar ƙuri'a. Ina da tabbacin cewa ni dai daga ƙaramar hukumar Nasarawa za mu kawo zaɓe da ƙaranci shine 80%. Idan na ce 80%, idan an yi zaɓe da ƙuri'a 1,000, to za ta zama ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, muna da ƙuri'a guda 800 a misali. In an yi zaɓe da ƙuri'a 1,000, mu NNPP Kwankwasiyya, in Allah ya yarda, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu samu ƙuri'a 800 a misali. Wannan shine ƙarancin abin da za mu samu, kuma muna fata kowace local government in Allah ya yarda haka zai tabbata.
To a ƙarshe, a gaban mu ta ƙarshe, duba da yanayin al'umma da suka zo na ko'ina lungu da saƙo suka zo wannan taro naku na karɓar wa'annan 'yan jam'iyya, wani irin saƙo za ka aika gare su?
Saƙo na farko, ina yi wa mutane, dubunnan mutane da suka rako shi mai girma gwamna mai jiran gado, mai gidanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf, ban gajiya. Dama dai sun saba, mutane ba wai iya Hotoro ba su ne mana wannan karar. Ba mu da gwamnati, ba ma ba mutane kuɗi, ba gayyato su muke ba, kawai soyayya ce take kawo su. Amma yau idan aka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf zai je ɗaurin aure, ɗaurin aure wanda bai shafi taron siyasa ba, aƙalla ba a ƙasar ba mota mai gugan mota, za mu jera mota guda 200, mota 200, mota 150, mota 100, mota 150, mota zuwa mota 200. Ba kamfen ba, haka muke tafiya a raka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗaurin aure. Haka ake tafiya a raka Injiniya Abba Kabir Yusuf gidan ta'aziyya. Haka ake tafiya a raka Injiniya Abba Kabir Yusuf gidan wani jaje idan wani abu ya samu wani. Saboda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda dukkan ku kun sani, mutum ne mai kyakkyawar mu'amala. Da ya ji abu ya samu mutum, ba magana a jira, ba maganar a gayyace shi abu wai ya ƙi zuwa. A'a, babu wannan. To ballantana yanzu da aka keto siyasa. A taron nan na Hotoro, idan ka ce ga iya mutanen da ka tara ma, ka ma yi ƙarya. Ba mutane ne is uncountable, mutane ne da ba su da adadi waɗanda suka zo. A nan ɓangare, daga farko ina yi wa waɗanda suka rako gwamna ban gajiya, da babana mataimakinsa, da shi mai gidanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai jiran gado, ina yi musu ban gajiya da fatan an koma gida lafiya. Kuma ina so in tabbatar musu da cewa sun ba wa wanda zai iya aiki aikin, an ba wa wanda zai iya aiki aiki. Ni na yi alkawarin cewa za mu yi aiki rai da kafaɗa, za mu yi aiki daidai da samun nasara, dama akan nasara muke. Sannan mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa da entirely ragowar ƙananan hukumomi, su ma nan ɓangaren ba abin da za mu ce musu sai dai mu gode wa Allah, domin mun ga ranar mu'amala. Idan na gaya ma za ka, idan na faɗa ƙila ka yi mamaki, wannan taron ni da ƙashin kaina ba wani gayyatar mutane ne mai yawa ba. ‘Yan uwa da abokanan arziki ne kawai suke riƙa a suka da suka ga katin suke cewa ai a mazaɓar Ambasada Ɗan Sani za a yi wannan taron. Lallai sai an zo an maka. A nan ɓangaren mun gode wa Allah, mu'amalar da mutane ta yi rana. Ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu ce masa mun gode masa. Domin shi Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki idan ya ma wata ni'ima ka gode masa, sai ya ƙara maka. Wannan alƙawari ne nashi.